وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum
Muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala. Yau za mu ci gaba da darasinmu na mu koyi ibadanmu. Yau darasi ne akan tsarkin fitsari, yadda ake yin tsarkin fitsari. Addinin Musulunci ya koyar da mu komai, saboda haka insha Allah yau darasi ne akan tsarkin fitsari. Abu na farko da za ka yi, uwa, idan za ka tafi ka yi fitsari, na farko ka cire gaggawa, cewa bari yi sauri in yi fitsari. Fitsari ba a sa mishi gaggawa, abu na wanda yana fitowa kaɗan-kaɗan. Bayan da za ka yi gaggawa ka matso shi, yanda Allah ya tsara fitan shi haka zai fita. Kar ka damu da jin cewa an tada sallah ka ce za ka yi fitsari cikin gaggawa. Kar ka damu da cewa mota tana jiran ka, ka tsaya a cikin tsanaki ka gama fitsarinka ya fita gaba ɗaya. Wannan shine abu na farko da ya kamata ka yi, ɗan uwa musulmi, ka cire ma kanka gaggawa a wajen yin fitsari. Na biyu, ka lura da yadda fitsarinka zai fita, yadda zai dinga fallatsa, domin ba a son ya dawo ya taɓa maka jiki ko tufafi. Don haka duk inda za ka fitsari sai ka lura da yanayin gurin, ba inda zai daki bango ko ya daki siminti mai kaushi ya dinga dawo maka ba. Ana son fitsari kana yin sa ko kina yin sa yana gangarawa ne yana tafiya. A kula da wannan sosai. Wannan shine abu na biyu. Abu na uku, a matsayin namiji in ya fitsari ana son ya katse azzakarinsa sau uku, ba da ƙarfi haka ba. Ya kama kan azzakarin, ya kama jikin azzakarinsa yana katsewa. In akwai sauran fitsari a ciki yana fita. Malamai suka ce sai ka yi haka, ka kama daga ƙarshen kana ɗan matsowa haka, kana ɗan matsowa haka, in kai sau uku shikenan. Akwai hadisi daga Abu Qatada na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya ce ayi haka, duk da malamai suna cewa hadisin da'ifi ne, hadisi ne na Muslim. Malamai suna ganin amfani da wannan, musamman ga mutumin da yake ya manyanta, fitsarinsa yakan samu tsaiko, yana samun wato jinkiri, amma matashi saurayi ba lallai ne ya samu wannan jinkirin ba. Saboda haka mutum ya katse wato fitan fitsarin kenan. Wannan hadisi ne na Ibn Majah na cewa mutum ya haka. Sannan abu na huɗu shine kada mutum ya kama azzakarinsa da hannun dama. Idan mutum yana fitsari ana son ya riƙe azzakarinsa domin ya setin inda fitsarin zai tafi. A matsayin namiji in bai kama azzakarinsa wajen fitsari ba, to zai rinka zuba a inda watakila bai kamata ba. Saboda haka mutum zai riƙe azzakarinsa ne da hannun hagu, ba riƙewa da hannun dama. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce la yamassanna ahadukum zakarahu bi yaminihi wa huwa yabul. Kada mutum ya kama azzakarinsa da hannun dama a lokacin da yake fitsari. Wannan fitsari idan ya gama shi, ya tabbatar da fitsarin ya gama, to saboda haka sai ya yi ƙoƙarin yin tsarki. Tsarki iri biyu ne, akwai tsarki na hoge, akwai tsarki na ruwa. Idan aka ci tsarkin hoge, ma'anan abin da zai ɗauki fitsari wanda wato ba ruwa ba. Wannan shine abu na farko. Misalin kana da toilet paper naka kamar wannan, ka yi fitsari, Idan kai haka ka taɓa kan azzakarinka, don fitsarin akan azzakarinka yake karewa. In ya gama fita ana samun ɗan kaɗan da yake tsayawa kan azzakari. To wanke wani ɗan ƙanƙani ɗin shine ma'anar tsarkin ayi, shine ma'anar tsarkin. Shi yasa a musulunci inda za ka fitsari ka ɗauki toilet paper kamar wannan, sai ka ɗora kan azzakarin haka, ka ɗauke shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a hadithin Salman yana cewa ka yi shi wato sau uku, ka yi shi sau uku. Idan ka ɗauki fitsarin, to ko da haka ka tashi ka sa wandonka, fitsari fa ya yiwu. Ko dutse ne ka samu ka ɗora, ya yiwu. Duk abin da zai ɗauki kan fitsarin nan, to in kai tsarki sunansu ka yi tsarki. Kana iya sa wandonka, kana kuma iya yin fitsari ɗin tsarkin da ruwa. Shi kuma za a yi da ruwa, buta za ka samu misali, sai ka ɗan zuba a kan azzakarin. Misalin ka gama fitsari ga buta kanan, sai ka ɗan zuba kaɗan ya kore fitsarin da ke kan azzakarin. Shi ne ma'anar tsarkin ai. Shi ne ma'anar tsarkin. Wannan Ubangiji Maɗaukaki Subhanahu wata'ala ya yaba ma mutanen Quba, kamar da Allah Maɗaukaki Subhanahu wata'ala ya ambata cikin Alkur'ani, saboda abin da suke yi na haɗa guda biyun. Ana son ka haɗa guda biyun, ka yi tsarkin hoge kuma ka yi tsarkin ruwa. Ka sa wani abu ka ɗauke kuma ka zo ka bi shi da ruwa. Idan kai wannan an fi son haka, amma duk wanda kai daga cikin guda biyun ya yiwu. Idan kana da toilet paper ɗinka ko wani dutse ka ɗosa na kan azzakarinka ya taɓa kan fitsarin ya ɗauke kan, to shi kenan ka yi tsarki, ba sai ka sa ruwa ba. Idan kuma baka sa toilet paper ko wani dutse ba, amma sai ka ɗauki butarka sai ka ɗan zuba ruwan a daidai kan azzakarin ka kore fitsarin da ke bakin, to shi ma ka yi tsarki. Amma malamai sun ce abin da aka fi so shine sai ka haɗa guda biyu ɗin, ka yi na hogen ko toilet paper ɗin, kuma sannan ka zo ka yi na ruwa ɗin. Wannan shine abin da ya fi inganta. Idan mace ce haka, mace in ta yi fitsari, tunda ita a buɗe take misali, watsa ruwa za ta yi a jikinta. In ta watsa, ta watsa, ta watsa, to sannan ita ma sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, sannan sai ta sa ruwa kuma sai ta wanke. Yan uwa masu girma, a kula da wannan. Wannan shine tsarin wato tsarkaka daga fitsari a addinin musulunci. Abu na gaba shine tana iya kamawa mutum ya fitsari a tsaye. Fitsari a tsaye ba arnanci ba ne, kamar da mutanenmu suke ganin abu ne na arne. Fitsari ba arnanci ba ne. Hadithi ya zo ingantacce daga Huzaifa, hadithin Muslim, Bukhari da Muslim. Manzala sama shi da kansa ya taɓa yin fitsari a tsaye. Idan ka samu kanka a inda za ka yi fitsari, ba za ka iya tsuguno, kana tsoron tufafinka ya faɗa ya taɓa najasa, ko kuma sai ta kama ka kawaye tufafinka ana ganin al'aurarka, to kaga bai dace ba. A wannan yanayi kana iya tsayawa a tsaye, ka kama azzakarinka ka riƙe shi, ka yi setin inda za ka yi fitsari, ka yi fitsari a tsaye. Wannan ya inganta. Ko ka shiga cikin banɗakin da yake cakuɗa da arna da musulmai, kana tsammanin cewa wato inda ake zama ake fitsarin duk sun ɓata shi da fitsari, kar kana kyaman ka zauna a kai, saboda kai ma kana yin fitsarin a tsaye, ka samu ruwa kuma sai ka yi tsarki. Saboda haka Imamu na Malik bin Anas yana cewa idan dai fitsarin ba zai dinga dukan bango yana da maka jikinka ba, to babu laifi idan ta kama kai fitsari a tsaye, sai kai fitsari a tsaye. Yan uwa masu girma, a taƙaice wannan shine yadda ake tsarkin fitsari a musulunci.
Abinda bai fito a cikin bayani ba a tambayi malamai. Dama wannan tambihi ne muke ma yan uwa. Muna fatan Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya sake haɗa mu a darasi na gaba. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.